Ƙungiyar likitoci ta Najeriya ta ƙaryata ƙirarin da ƙungiyar ƙwadago da ta 'yan kasuwa suka yi na cewar likitoci sun samu ƙarin albashi kamar yadda yake ƙunshe a cikin wa'adin gargaɗi da ƙungiyar ƙwadago suka bayar dangane da yajin aikin da ma'aikatan lafiya ke gudanarwa a faɗin ƙasar. Sakataren yaɗa labarai na ƙasa na ƙungiyar, Dr. Manir Bature, ya bayyana cewar abin da ya faru ba ƙarin albashi ba ne, illa dai gyara ne kawai na kuskuren da ya daɗe wajen aiwatar da tsarin albashin, inda aka mayar da tsarin albashin zuwa matakin da aka amince da shi tun a farko. Inda ya ƙara da cewar wannan dai ba za a iya ɗaukar sa a matsayin wani ƙarin albashi a kowane hauji ba.
Yunƙurin da suka yi ko kuma bayanin da suka yi na cewa ana fifita tsarin albashi na likitoci akan sauran ma'aikatan lafiya, a wannan gaskiya ba haka yake ba. Kusan kowa ya sani cewa duk duniya akwai bambanci tsakanin albashin likitoci da nurses da kuma sauran ma'aikatan lafiya. Kusan wannan shine yake faruwa a duk ƙasashen duniya da sauransu.
Ƙungiyar likitocin dai ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa nuna wannan gyara a matsayin fifiko ga likitoci, hakan na iya haifar da rikici tsakanin ƙwararrun ma'aikatan lafiya a daidai lokacin da haɗin kai ya zama wajibi wajen fuskantar ƙalubalen kiwon lafiya a faɗin ƙasar nan.
Mu ƙungiyar likitoci muna da yaƙinin cewa duk wata matsala da za ta iya tasowa, to matsala ce da za a iya maganinta. To wannan ya sa muke kira gare su da cewa yana da kyau su zo a zauna da mu da su da gwamnati, a fahimci juna, a gano ina ne matsala take kuma a yi maganinta.
Ƙungiyar ta buƙaci ƙungiyar ƙwadago da ta 'yan kasuwa da kuma gwamnatin tarayya da su riƙa tafiyar da batutuwan albashi da na harkar yajin aiki cikin tsari da mayar da hankali wajen tattaunawa ta gama gari. Sai dai ta nuna goyon baya ga sauye-sauye da za su taimaka wajen riƙe ma'aikatan lafiya, tare da jaddada ƙudurinta na ci gaba da tattaunawa da haɗin gwiwa domin inganta ayyukan kiwon lafiya a faɗin ƙasar. Bello Sani Maradun, labarun NTA.